Yadda motoci suke tafiya suke barin abubuwa a baya, haka zalika ni ma na tafi na bar abubuwan da suka faru da ni a baya. A yanzu za ku samu cikakken labarin abin da ya faru da ni a baya. Sunana Sharifa, ni haifaffiyar 'yar Gombe ce. Ina zaune da mahaifiyata da mahaifina da kuma ƙannena. Karatu ne ya kawo ni garin Kano, inda nake karatu a BUK a cikin jihar Kano. Na haɗu da mutane da dama, a cikinsu akwai babbar ƙawata Salma, Zee da kuma saurayina Abba. Sai sabon saurayina da na yi wato Sharif, wanda nake sa ran zai sauya mini rayuwa. Kwatsam sai iftila'i ya same shi ta sanadiyyata. A ranar da Abba ya kai kuɗin aure na, na tabbata ba shi da 5,000 tashi ta kansa. Amma ashe a wannan ranar ne aka ɗaura min aure. Baby herself. Idan Allah ba za mu kwana ba. Haka zan tafi ko kuma haka za mu tafi. Kai ma ka san ba zan taɓa tafiya in barka anan wata shegiyar yarinya ta zo ta maƙale maka ba. Ai na riga na gaya miki cewa matuƙar kina numfashi, babu wata mahalukiya da ta isa ta shiga cikin wannan zuciyar tawa. Baby, kai dai raba ni da daɗin baki irin naku na maza. In ƙyale ko ta isa walwala yarinya ta zo ta ƙwace min kai? Cabki. Diya, wato zargi na ma kike yi ko? Zargi kuma? Kai ma kanka ka san ai bana zargin ka. Inda da zargi tsakaninmu da kai, ba zan taɓa barin ka ka zauna lafiya ba. Yau babu abin da zai faru. Don babu magana cin amana tsakanin ni da ke, ke kin sani. Na sani. Kuma na yarda da kai fiye da kowa a rayuwata. Yanzu tashi ka watsa ruwa mu tafi, ka ji? Diya. Baby, wallahi ba na gajiya da kai. Ji nake kamar mu kwana har safiya. Ina binki ba abin da ban gaya miki ba na ce mu kwana, kwana kika ce mu wai gida za ki tafi. Kai, rufa min asiri. Ka manta na bar yaro a gida ne? Zai iya neman fa babu mai bashi. Ni kuma na yi nesa da shi. Me zai sa ba za mu je can mu kwana ba? Ai mu je can kawai mu kwana. Kai, ka rufa min asiri. Yaron nan idan ya fahimci meye tsakanina da kai, wani tunani kake ganin zai yi? Ka fa san yaran yanzu, da wayanku ake aihuwanku, musamman ma shi ba gidaje. Shi kenan, to yanzu sai yaushe kenan? Ko gobe ma. Tun da ban sake ɗakin ba, sai in ce musamman na nan. Shi kenan. Baby, yaya? Wallahi ke ma kin sani cewa ba sai ka ce komai ba. Zan tura maka kuɗi dama. Opay zan sama kowane banki. Sama UBA. Kan gama kina da shi. Account ɗin maji daɗi na suka tabbatar da shi. Kai, na gode, gaskiya na ji daɗi. Ah, I truly love you. Thank you, like shi sa nake ƙara son ki wallahi. Ina son ka ni ma. I love you too. Ka kula min da kanka, right? Thank you. Bye bye, gode, bye bye.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sharifa, ya na ji kamar kin fito ne, ina za ki je? Am dama abu ne na karɓa a kantin Lamiɗo, shine nace bari an faɗa maka. Wai sau nawa ne zan gaya miki idan za ki fita, me yasa ba za ki min waya ba ko ki min text? Kai haƙuri, dama abin da yasa na ce bari in faɗa maka saboda babu kuɗi ne a wurina, kuma kaga ban saba karɓan bashi ba. Ina gudun ne kar daga baya ka ji ka yi min faɗa. Shikenan, yanzu zan tura miki kuɗi ki je ki siyayya. Amma kina ji na? Da Allah ina so idan wani ya kula ki a hanya kada ki kula shi. Ki kare mutuncinki, ki kare kanki kawai. Kina ji na? Insha Allah hakan ba zai yi ba, kai ma kuma kanka ka san halina. Zan miki duk abin da ya kamata, amma ba na so ki karya min dokata. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Akwai ɗan wada kuwa? Ɗan wada? Eh, eh, akwai. Guda nawa kake da shi? Ai na gaya ma ko nawa kuke buƙata za a samu inda ya yi daidai da farashin, ba ku da matsala. Dar ya mutumina, guda nawa ya kamata mu karɓa ne? Wurin biyu ne. Dar ya za mu samu dozin biyu kuwa? Ai ko nawa kuke so ba ku samu. Don ma ba mu da shi a nan sai mu sa kawo. Dar kawo kayan aiki. Ai na gaya muku ko nawa ne kuke buƙata nan wajen. You are under arrest. Kamar ya? Eh? Under arrest kuma kamar ya? Come outside. Ah, wajen sana'ata ne ba. Come outside. Officer har da handcuff kuma? Ranka da to babu wanda zai cire min shagon ai. Ba wanda zai cire min shagon. A'a. A'a. Abba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Ya me yake me? Cire min shagon ta ba ne. Amma yallaɓai. Yallaɓai. Ina jin ka, malam. Ha, ranki da Allah ki taimaka ki bani belinsa mana. A gaskiya maganar beli ba zai yi ba. A halin da ake ciki yanzu an samu abokinka ne da laifin ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Ranki dai, a iya sanin abokina, wallahi ba layinsa ba ne. Dan Allah ki ban dama in yi magana da shi. Taimaka mu. Wai kai, ba ka jin kunya, ba ka jin tsoro ka zo wajen wannan abokin naka?
Eh, wato wannan shine list ɗin kenan.
Da wancan da aka kama wancan satin na wannan satin. Amma mun saki mutum biyu sakamakon ba su da wani laifi.
Okay.
Bai kamata a ce an yi
An riƙe su gaskiya, bai kamata ba. Wai kai ba za ka shiru ba ne ka?
Yallaɓai, yallaɓai, wayata tana ringing. Dan Allah, dan Allah, yallaɓai, ku taimaka ku bani.
Wai wa faɗa maka mai laifi ma yana da wani damar ne? In ka da yin fa wayan nan za mu fasa ta fa.
Ai taimaka min za ka yi.
To shikenan, ka ci gaba da surutu. Ina ga so kake jikinka ya faɗa maka. In ga tun zuwanka ba mu taɓa ka jikinka ba ko? Ka ci gaba dai.
Dan Allah. Dan Allah yallaɓai, ku taimaka ku bani wayan. Na san me kira na.
Abinci? Ka san da abincin ka zo nan guri? Kai kuma na shiru fa.
Ku taimaka min dan Allah. Waya ce mai amfani, in ga wayata dan Allah.
Hello, my love. Yanzu kana ina?
Daman ki sani, idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana tabbas sai sun haɗu.
Ki sani, ba na tsoron dukkan wata halitta, kamar yadda ba na fargaban haɗuwa da abokin gaba.
Ke kin san na fi ƙarfin na gaba da ke, kawai dai yau na samu rana ce ta ɗaukar fansa.
Na gode wa Allah da ban kashe miki kowa ba.
Ladi, haka tun muna sakandare, a matsayinki na seniority kika nakasta ƙanwata Aisha.
Abin da kike zargina da shi, na yi shi ne kamar yadda kowane siniya yake a secondary school. Amma ki sani, ba na neman wata alfarma a gurinki, kuma ba na so ki danna hakkina ko na wani akan wata gaba da take zuciyarki.
Yanzu dai ina fatan ba za ki zo neman alfarma ofis ɗina ba.
Abba, me kai aka kawo kana?
Babu wani abu da ni, wallahi mahassada ne kawai suka sa min ido. In banda dalilin haka ma ba zan kasance a nan gurin ba wallahi.
Ba wannan tambayar na maka ba. Me kai aka kawo ka nan?
Ai, abin dai da na gaya miki kenan. Ma'aikata ne makiya suka yi min cuni. Shine suka zo kamar za su sai magani, shine kuma suka yi ramdani.
Magani wani irin magani kenan?
Peace cough ne ba kawai, magani ne ba kawai na tari. Kuma ba wani abu bane.
Na fahimta. Wannan kama-kaman da kake ya tabbatar min baka da gaskiya. Ba na so ka rinka sa kanka a cikin irin waɗannan matsalolin. Abba, kai fa ba yaro bane. Ya kamata a ce a yanzu ka fahimci menene rayuwa. Abba, gaskiya ba na jin daɗin abin da kake. A ce muna tare, amma kana aikata irin waɗannan abubuwan?
Na ji, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa. Amma da Allah ki yi wani abu a sake ni mun bar nan.
Za ka fita insha Allah.
Ladi?
Na'am.
Mai da shi sel. Na ce mai da shi sel! Na ce mai da shi sel!
Kamar Hajiya, kina zaune kuma za a mai da ni sel.
Come on, let's go.
Ki wani abu mana dan Allah. Sel kamar ya? Dan Allah ki wani abu.
Ka yi haƙuri. Ka je, za ka fita insha Allah. Tashi ka bi su.
Oya, let's go.
Binta, na fahimce ki, amma dan Allah ina so ki min alfarma ku bani belinsa. A duk lokacin da kuka buƙaci in dawo da shi, zan dawo da shi insha Allah.
Mu ajiye duk wani abu da ya faru a baya saboda ya zama tarihi. A gaskiyar magana ba za ki samu belin shi ba.
Masu rauni cikin mutane ba sa yafiya, masu juriya kuma suna yafiya amma ba sa mantawa. Masu hikima kuma suna yafiya kuma suna mantawa. Su kaɗai ne waɗanda suka fi kowa cin ribar hikimar da ke cikin haka.
Haka ne, babu kuskure a maganarki, amma maganarki a nan ba za ta yi tasiri ba domin biyan buƙatarki.
Binta, na faɗa miki haka ne fa kawai domin ki wanke abin da yake zuciyarki na fansar bashin da kike bina. Binta, kin sani fa, na sani. Fiskof fa magani ne na tari wanda gwamnati ba ta yi doka akan sai da shi ba.
Za mu je mu duba kemis ɗinsa, mu bincika mu gani, saboda akwai irinsu masu kemis da suke tara irin waɗannan magunguna, ƙwayoyi masu sa maye.
Na yarda, mu je a duba. Amma duk da na san Abba mutum ne mai shegen son kuɗi, zai iya sara ne kawai don ya sayar wasu ya samu riba a kai.
Ai, kawai dai a shirye ke ki faɗi dukkan abin da ranki ke so saboda ki samu a sake shi. Domin irinsu suna duk da irin waɗannan magunguna kamar kemis ɗin shi kaɗai kawai ake sayarwa.
Ba haka bane Binta.
Tun da nake da ke ban taɓa neman alfarma irin wannan a gurinki ba. Kuma haka shi ma na tabbatar ba a taɓa kama shi da laifi irin haka ba.
Yanzu idan na baki belin shi, kwamandan mu ya dawo, me zan ce masa?
Ba beli nake so ki bani ba. Bincike kawai nake so ki tsananta don a gama kes ɗin nan da wuri.
Amma fa idan muka same shi da laifi, ma'ana da miyagun ƙwayoyi, za mu kai shi kotu.
Wace waya ne wani take wani ƙaran ne?
Wayar wannan gayan ne wallahi da aka kamo ɗazu da Peace Corps ɗin nan.
Me yasa ba kashe ta ba?
Ka san da yake ɗazu ya karɓa, ya yi waya da ita, to shine muka manta ba mu kashe ta, ba mu sa ta a silent a wannan lokacin. Ta ƙi sakuwa a silent, ka san dole sai an cire security kamun a sa ta a silent.
Ko da yake bata ma an ta idan caji ya ƙare da kanta za ta mutu.
So.
Amin alaikum salam.
Ya na ganki wani iri haka? Lafiya?
To, lafiya ba lafiya ba za a ce.
Me ya faru?
Wallahi kin ga Abba ne nake ta kiran shi a waya bai ɗauka ba.
Bai ɗauka ba. Kuma lafiya?
To ni ma dai abin da nake tunani kenan. Saboda tun da nake da shi ban taɓa ɗaga waya na kira shi sau biyu bai biyo ni ba. Amma yau tun ɗazu nake kiran shi ya kai sau 20 bai ɗaga wayata.
Matsalan saurayi ɗaya kenan. Ke ma ki nace masa, ki liƙe masa.
Haba Salma, da za in faɗa miki damuwata, ki tasa ni a gaba kina min dariya kina cewa matsalan saurayi ɗaya kenan. Ai ko menene a ranki sai ki bar shi, in za ki faɗa ma sai ki faɗa ma a lokacin da ya dace.
Sharifa kenan. Ai wannan lokacin shine daidai lokacin da ya kamata na gaya miki gaskiya. Domin haka ne kaɗai zai sa ki gane cewa Annabi ya faku.
Don Allah dakata Salma. Idan wannan abin ne ya kawo ki gidan nan, to ki tashi ki tafi, kawai ki bar ni da abin da yake damuna.
Allah ya baki haƙuri. Ni duk ba ma wannan ba. Yunwa nake ji.
Salma kenan. To ko kin manta wanda kika tsana ɗin shi ya kawo abincin gida?
Ni ina ruwana, wannan ke ta shafa, ni da ki kawo min in cika cikina.
Ke kika sani.
Wai Sharif, tun ɗazu na ga sai wani huci kake, na ganka duk a yamutse. Wai me yake faruwa ne wai da Allah?
No, ai kawai ka san me abin da ya ɓata min rai ba, mun yi da magana da kai cewar Jojo zai kawo min kaya ba a area su. Kawai na je wai unguwan nan na tsaya. Kawai wayannan yaran su Faisal wai kawai da sun hau kaina su uku.
What? Me yasa baka kira ni ba?
Haba Alhaji, ai babu daman kiran ne, amma a hakan ma na haɗa su su ukun dan na ci uwarsu. Ka gane, na nuna musu cewa ni ba sa'an su ba ne. Na nuna musu cewa na fi ƙarfin su, ni ba sa'an su ba ne.
Gaskiya nugus ɗin nan ba su da hankali, amma da su san sun taɓo gidan rina. Kai?
Ai in gaya ma wani abu, ai ido na idan ɗaya daga cikin su sai na illata shi wallahi.
Kai. Ai wallahi da wannan lokacin ka kira ni ko? Wallahi da sandan hoki dan ɗauka in zo da duk wanda na samu wallahi sai na fasa mai kai wallahi.
Ai in kere yana yawo, zabo ma yana yawo, don't worry, wata rana za a haɗu.
Wai to Sharif, ya maganan birthday Tafida ne, da mu samu shiga kuwa?
Haba abokina, kai ka san dole in je, ai za mu Jojo zai kawo min kaya gidan Zee, da gidan Zee ɗin kuma sai mu zuba.
Eh gaskiya ne, amma ka san ba za same Zee a waya ba fa, saboda ka san su ne ƙirjin biki.
Ba matsala, na san za mu same ta a can ai. Kai in ban je wajen nan ba akwai matsala mutumina.
Gaskiya.
Kai? Na raba ka.
Ba kyau.
Ƙawata, ki shirya mafita da wannan zaman ƙuncin da kike yi. Kar ki zo ki jawo kanki ciwon so.
Na fa faɗa miki ni babu inda zan je. Kawai ki bar ni a gida.
Kin fi son ki ta zama a gida cikin ƙunci?
Salma, na fa riga na gaya miki ni fa ba za ni ko ina ba. Kawai ke da kike son ki je, ki je ki, Allah ya kiyaye hanya.
Ki ta zama baƙin cikin namiji ya kashe ki. Wallahi ni dai ban san dalilin da zai sa in ɗora wa kaina irin wannan mummunar ƙaddarar ba.
Ai ko ba za ki gane ba saboda baki san me ake nufi da soyayya ba.
Ba kuma na so na gane, ni bari ma in zo in bar miki gidan nan dan ni maganganun ki ba za su yi tasiri a kaina ba. Kin ga ma tafiya ta, a ci zaman takaici lafiya.
Wannan wani irin kallo kike min kamar zaki haɗe ni?
Oh, haka ma zaka ce ko? To yau kwanan mu nawa ba mu haɗu ba. Dan na kalle ka shine har zaka min togaciya?
Ki haƙuri kin ji? Wasa nake miki ba har zuci ba. Amma kin san ai ni kaina ɗin gaba ɗaya ai naki ne.
Ina gode. Yanzu bari in tashi in shiga ciki, ina zuwa.
To lafiya.
To shikenan.
Bari dai in ƙara kiran Salma. Hello Salma. Yi haƙuri, wai kina ina ne yanzu?
Lane 7 gidan Zee.
Ok, to bara na shirya, in ya so sai na zo.
Ok, to ki sauri, mu ma za mu shirya yanzu.
To.
Sharifa. Sharifa. Me ke damun Sharifa ne ba ta ɗaukan waya? Lafiya kuwa? It's unusual abu ne wannan.
To, ni dai bari in tashi mu shirya. Kin ga lokaci na wucewa.
To. Mu shirya za ki ce, ni ma bari in zo in shirya.
To.
Lafiya? Na ganka a firgice haka?
Lafiya ƙalau wallahi. Amma ba lafiya lau ba. Jikin Hajiya ne ya tashi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, relax baby, relax, kar ka sa damuwa a ranka kaji, ba wani abu insha Allah. Allah ya bata lafiya. Baby, dan Allah kar ka sa damuwa a ranka. Ina zuwa. Baby, na tura maka 150, ga 100,000 sai ka ba mu Umma, dan Allah a lura da ita, kar a barta a wahala kaji.
Thank you very much. Na gode sosai wallahi. Gaskiya kina kula da ni sosai, na gode.
Ba komai baby, kai ɗin na daban ne a cikin maza.
Na gode.
Baby, yanzu dan Allah tafiya za ka yi?
Babu yadda za a yi, ya kamata in tafi saboda dole na san suna jira na yanzu.
Baby, dan Allah ka saki jikinka. Tun da na karɓo ka daga gurin nan, na ga ka gagara sake jikinka baby.
Kin san ba yadda za a yi hankali na ya kwanta in saki jikina saboda dole yanzu suna buƙata ta. Ya kamata a ce in ji.
Baby, yanzu tafiya za ka yi?
Dole zan tafi, kin san dole suna buƙata ta.
Baby, za ka dawo gobe?
Insha Allah.
Ka min alƙawari?
Of course ne miki alƙawari. Allah ya.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Ka kula da kanka.
Zan yi. I will do.
Thank you.
All right. Thank you. Bye bye.
Baby. Baby. Jikina ya fara bani ciwo. Ba zan taɓa iya rayuwa ba in ba kai. Ba zan kuma taɓa iya bari in rasa ka ba. Domin duk duniya ku uku kaɗai na fi ƙauna a rayuwata. Tsohon mijina, ɗana, sai kuma kai. A baya na rasa tsohon mijina, amma a yanzu zuciyata ba za ta taɓa iya ɗaukan nauyin rasa ɗaya daga cikinku ba. Wallahi baby, Duk wanda ya yi yunƙurin raba ni da ɗaya daga cikin ku, zan iya aikata komai a kansa, ko da kuwa kisan kai ne. Ko da kai ne kai yunƙurin yin haka.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Sharif, bye.
Yeah, ya ne?
Bye, Sharif.
How are you?
Bye. Zo nan.
Jojo!
Abba. Oh boy.
Lafiya ne?
Kai baba, cool o. Ya. Ana ta bubbuga ta. How far, akwai kaya kuwa? Oh boy, Jojo. Nice one.
Buga mun ga.
Ah, zai ai yar hannu na ce ai karkara.
Na biyu ta biyu na.
Yarinyar.
Sharif, ina ka je nake ta kiran wayarka? Baka ɗauka ba kuma har yanzu baka koma gida ba.
A'a, ba Sharif ɗin ba ne. Bara a neme shi a bashi waya.
Ke ɗin wace ce?
Eh, ki yi haƙuri, bara a neme shi a bashi. Waye ne Sharif a nan wurin?
Sharif? Shi ne wanda ya tafi yanzu.
Oh, wanda ya tashi yanzu ya tafi nan ɗin? To bari in duba shi, ana kiran shi a waya.
Okay. Amma wancan mai wandon fa.
Am yawa da Allah, baiwar Allah, Sharif nake nema.
Sharif yana ciki kan.
A dama wayar ka ce mamanku take ta kira shi ne ta kawo ma.
Ai ba zan iya ɗaga wayan mama a wannan situation ɗin ba.
Saboda me?
Saboda the environment and the situation.
Amma kuma ai ko ban ɗaki ne ka shiga ka ɗaga wayarta, saboda ka san ba a wasa da maganar iyaye ba.
Na gode sosai.
Ba komai, ni ma na gode sosai.
Ina kika je ne ina ta neman ki, me kike yi musu a nan?
Ya haƙuri.
Kai haƙuri dan Allah.
Ba matsala. Sun fa yarinyar nan fa. Ina zuwa. Sannu ko? Na gode sosai fa.
Ba ka damu.
Me zai hana ki ɗan bani numban ki ko yaya?
Namba ta kuma? Me za ka yi da shi?
No, zan ɗan riƙa kiran ki time to time muna gaisa.
Gashi.
Yawwa, wane suna zan sa?
Sharifa.
What?
Sharifa.
Sharifa. Sharif. Suna na Sharif.
Haka na ji ɗazun mama ta faɗa da ta kira waya.
Mama? Daga kike?
Eh, ce mata na yi.
Ba, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Zan kira ki. Guy. Sai mu yi magana?
Mai adaidaita, don Allah don Annabi kai sauri, ka ƙara sauri mana. Abu Allah, duk saurin da kake so ki tayi sama ne? Awa. Ka ƙara sauri don Allah, ka taimaka don Allah. Da ya isa ka ji sauri ma nake ne, da biki sauri ba wallahi.
Ina ni fa ban ga yarinyar nan. A'a, cin wani tada hankalinki. Yarinya ce karama. Gare ban mara dawa. Zai bata fa saba zuwa nan gurin ba fa. To sai me? Da kyar ta rako ni fa. Ai na ga alama da sauranta, amma nan gaba za ta waye tun kin ɗauke ta kin kawo ta gidan zi. Ko ba haka ba ne? Wai na mutumin yake ne? Na ga tun da ya fito gida. No, kar ki damu. Idan Faiz ne yana cikin nan gidan. Na ke gan shi nan ba da daɗewa ba. Ko dai wata ya samu suka ja ni. Zi, kina wuta. Ba ganta ba, ka so ta ba so ta. Ha, za ka ta nan zuwa. A'a. Lalla wutan ba. Sunan ban haka suka. Gaskiya ya ta fara mutuwa. Hala gote an yara muke ga a da ita nuna ka ganta ka gane sai. Ai masta ne mun kuma ba. Ni ban ga kowa ba fa masta. Hmm? Ni ban ga kowa ba. Ba ga muna ga ni da ita ba ne? Da ce maka ban ga kowa a nan ba. Na brother. Faisal, na'am. Yanzu ne daidai lokacin da za mu zo mu ƙaddamar mu da wannan gayan. Za mu mishi dakan safarar iyago a cikin wannan club. A yi lalle wannan gayan lalle yau zai tabbatar da cewa ya tabka kuskure. Allah. Kuma kaga yanzu a bige yana ga kaman a make yake gaskiya. Ai yau. Sorry, sorry, sorry. Ka san me zai fa Allah? Mi ta nan ne ko mi na? Shaka ta. Gaskiya ya tafi kyau. Boy, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boy, me aka maka? Hagunka za ka ɗan raɓa kaɗan. Hagunka, hagunka, hagun. Yauwa nan. Yauwa to yayi. Yauwa to. Lashe. Na gode. Daga ina kike? A nan. Daga ina kike? Dama cin amana ta kike. Na ce dama cin amana ta kike. Abba ni kai kwara? Ke fi mari ma zan miki wallahi tallahi. Baran mutunci kawai. Daga ina kike na ce? Na ce daga ina kike?
Kutubu Al-Misra Islamic Medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, suna na Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bayar da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocin mu ta wa'annan lambobin. Jume, a tashar ta ji labari yanzu Al-Yusra. A'a ko, a tashar za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. A tashar tashi wallahi tallahi maganin ta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan lalura cikin ikon Allah. Kafin mu tsaya mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutar ka kafin mu dora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsalar istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafan kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta.